Shehul Islam radiyallahu anhu ya yi wani abu abin mamaki. Na sha faɗa kisan na ko ya shiga wani shagon sai da littafai, sai ya ga littafi yana so, sai ya saya, sai ya ba da kuɗi. To dole ke zuwa sai littattafai ya sani, in ka je ka ce bari in je minti 10 su littafi kaza a fito, wata sai ka yi awa 1 ko 2, saboda za ka yi ta ganin sabbin littattafai ko ka ta duba waɗanda ba ka da su ka kana buƙatar su. Haka yake, in ka ce bari su littafi ɗaya, to zai wahala baka so biyar ko shida ba. Duk ɗalibin ilimi ya san wannan. To shi kuma da ya shiga malami ne, sai ya tsaya yana ta kallon littafan yana dubawa. Masu jiran kantin mutum biyu ne, da ɗa da uba. Littafin farko Shehu ya siya a hannun ɗan ne, a hannun mahaifin. Mahaifin sai ya fita, ɗansa ya shigo ciki saboda daɗewar da Shehu ya ciki. Sai ya ga wasu littafai kuma yana buƙata su ma, ya zazzaɓa haka sai ya haɗa. Sai ya ce nawa ne kuɗin? Sai ya ce wannan kuɗin su kaza, wannan kuɗin su kaza. Wato na farko, group ɗin farko ga kuɗin su, group na biyu ga kuɗin su. Ya biya na farkon fa, amma sai ya cire kuɗin gaba ɗaya sai ya ƙara bashi. Sai baban ya shigo, sai ɗan ya miƙa bar kuɗin. Sai ya ce me aka sa? Sai ga sunan. Sai ce ai kuɗin sun yawa. Ya ce ai da wannan da wannan. Sai ce ai ya biya wannan. Shehul Islam sai ya yi murmushi, ce eh ƙwarai na biya. Sai ce to me yasa ba za ka gaya mar ba? Sai ce a garin da annabi yake ni zan yi musu, bayan kuma ga wala rafafa wala fusuka wala jidala fil hajji.
Manya.
Haƙƙinsa ne fa, amma daidai da irin wannan jayayyar, ai na biya, ba za a faɗa ba saboda Allah ya hana.